Wadda take da amfani mai matuƙar muhimmanci a jikin ɗan adam, wadda rashin sa jikin ɗan adam wato yana iya
Littafin Hisnul Muslim, wato garkuwan musulmi, daga cikin zikirorin Ƙur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Kada ku manta, a kowane mako akwai shirin Hisnul Muslim tare da Prof. Isa Ali Pantami a gidan talabijin na NTA Sokoto. Wannan shiri na addinin Musulunci yana zuwa ne domin tunatar da mu muhimmancin addu'o'i da kuma yadda za mu gudanar da su a rayuwarmu ta yau da kullum. A tuna, duk ranar Asabar da ƙarfe 10 na dare a tashar NTA Sokoto. Kada ku bari a baku labari.
Dukkan abun da ya dame ka, kake neman kariya daga wurin Allah ko wani alheri da kake nema, to akwai hanyoyi da Musulunci ya tsara ne yadda ake neman taimakon Allah a samu.
NTA Sokoto has been a force to be reckoned with in our day-to-day affairs. Apart from production of news and variety of programs for education and entertainment, NTA Sokoto also produces jingles and adverts for political rallies, business promotion, religious gatherings, and other social events. The station informs the general public that payment for its services can be done in cash or by barter. For inquiries on advert, coverage, and sponsorship, simply visit our office at Garba Muhammad Road, Runjin Sambo, or call the following numbers: 080 65 10 5706, 070 63 12 6327, or 090 36 35 4852. NTA Sokoto, determined to making your day fulfilled.
Masu aikin ceto a ƙauyen Koyijo inda aka samu faɗuwar jirgin ruwa sun yi nasarar tsamo gawawwaki guda uku a yau ɗin nan. Sannan kuma muna ɗauke da labaran wasanni akan ƙungiyar ƙwallon kwando ta maza, wato D'Tigers. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku a labaran NTA Sokoto. Sunana Abdullahi Umar Illalu. Sannan kuma muna tunatar da masu kallon mu cewa za a iya kallon mu a shafin mu na Facebook a NTA Sokoto News Update da kuma shafin mu na YouTube a NTA Sokoto Live Stream. Yanzu ga labaran zan karanto muku. Kwanaki 3 da jirgin ruwa ya nutse a ƙauyen Koyijo da ke ƙaramar hukumar mulki ta Goronyo, ana nan ana ci gaba da nema da nufin ceto waɗanda har yanzu ba a samu ganin su ba. Jami'an hukumar nan ta NIWA da kuma NEMA haɗi da goyon bayan al'ummomin da ke wannan yankin sun samu tsamo gawawwaki guda uku a yau ɗin nan, kuma har an gudanar da jana'izar su kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. A kuma wani ƙoƙari na tabbatar da ganin cewa an ƙara ɗaukar matakai na kare sake afkuwar irin wannan ibtila'in, an baiwa al'ummomin rigunan ruwa guda 15 domin su riƙa amfani da su. Wannan dai ibtila'in ya rutsa ne da fiye da fasinjoji 50 Babura da dama da kuma kayayyakin gona, wanda kuma ya sanya al'ummomin yankin cikin jimami, yayin da su kuma iyalan wanda abin ya rutsa da su suke dakon ganin an ceto ko an tsamo gawawwakin 'yan uwansu da suka rage. Za mu kawo muku cikakken labarin a labaranmu na gobe idan Allah ya nufe mu da kaiwa. Har yau dai a aikin ceton na waɗanda ambaliya ko nutsewar jirgin ruwa rutsa da su a ranar Lahadi, kimanin fasinjoji 25 ne aka samu cetowa da ransu, yayin da kuma aka tsamo babura guda bakwai. Hukumomin NEMA da kuma NIWA da sauran hukumomi haɗi da al'ummomin da ke yankin suna ci gaba da ƙoƙarin ganin cewa an ceto sauran waɗanda an tsamo waɗanda suka rage. Hukumomin da abin ya shafa sun ta'allaka wannan matsalar ta faru a kan yawan ɗaukar jama'a da ake yi ba bisa ƙa'ida ba. Jirgin da yana ɗauke ne da fiye da fasinjoji 50, kayayyakinsu da kuma babura guda tara, kuma sun nufi kasuwar Goronyo ne a lokacin da abin ya faru. A wani ƙoƙari na ganin cewa 'yan Najeriya sun karɓi cikakken shawarwari, musamman ma ɗalibai, a ɓangaren iliminsu da kuma zamantakewarsu ta rayuwa, ƙungiyar nan ta ba da shawarwari ta Najeriya, wato Counseling Association of Nigeria, ta gudanar da wani taro a Sokoto inda suka tattauna akan matsalolin da za su kawo ci gaba ga ƙungiyar. Wakiliyarmu Fatima Ibrahim Ebo da ta halarci taron ta ce shine karo na 49 da aka gudanar da taron. Shi ma wannan labarin za mu kawo muku shi a gobe idan Allah ya nufe mu da kaiwa. Cuta ta shawara jarirai wadda aka sani a turanci da jaundice ta kasance wata cuta wadda ake yawan kau da ido gare ta, duk kuwa da yake tana da matuƙar hatsari da buƙatar kulawa ta musamman. Yanzu za mu haɗa ku da wakiliyarmu domin jin yadda wannan cutar take da kuma hanyoyin magance ta.
Babu shakka ciwon shawara na jarirai wanda aka fi sani da jaundice, watan cuta ce mai muni da ke shafar jarirai sababbin haihuwa, yana ba da gudunmawa sosai ga mutuwan jarirai.
Ciwon shawara na jarirai shine ciwon da yaro idanun shi ko fatar shi ko kuma cikin bakin shi zuwa hanjin shi har ƙasa dai suka yin ɗoruwa. Shine ciwo wanda wani sinadari wanda a cikin jinin yara wanda ake ce ma bilirubin, idan yayi yawa cikin jininsu, to shi ke sa wannan ɗorowa a jikinsu.
Likitan yara asibitin ƙwararru da ke Sokoto, Dr. Bello Abubakar Ibrahim, ya bayyana dalilan da ke haifar da cutar ga jarirai.
Yana sa yara suna fisge-fisge haka, yakan sa su ba su shan, su zama ba su da kuzari, ko kuma ba su shan nono, ke gane, ko kuma jikinsu ya yi zafi da sauransu. Ba komai ba ne, mafi yawa zaki ga in akwai infections kamar ƙwayan cuta sun taɓa jikin yaro, ko kuma malaria wadda aka samu da sauri wuri, ana ce mata congenital malaria, an haihi yaro da malaria, ko kuma an ma yaro in ta an taɓu da wuri-wuri, ko kuma abubuwa daban-daban dai wayanda ke sa haka nan.
Gano cutar da wuri na da mahimmanci don samun mafita. Rashin kulawa da wuri kan jawo matsala ga rayuwar jariri na tsawon rayuwar shi, har ma ya kai ga rasa rayuwar jariri. Mafi yawan lokuta ba za a iya hana cutar daga samuwa ba. Duk da haka, ana iya rage illar ta hanyar wadatacciyar shayarwa. Ya kamata uwa ta haɗa da madarar jarirai idan ba za ta iya samar wa jaririnta isasshen ruwan nono ba. Daga Sokoto, Hawwa'u Abdullahi, labarun NTA.
Kuma kallon yanzu za mu leƙa sashen mu na talla.
Oh, remember how Mom used to wake up before everybody to make breakfast, iron our uniform? Have to surprise that woman with something special.
Reward your mom with a trip to Zanzibar in the 2025 Three Crowns Mom of the Year competition. Write a note using each letter in your mom's name and submit with any of these on our website or at any of our collection centers. T's and C's apply. Three Crowns Milk. Healthy moms, happy families.
Sannunku da dawowa. Yanzu kuma za mu goma a labarinmu na faduwar jirgin ruwa da aka samu, inda kimanin fasinjoji 25 ne aka samu ceto su da kuma babura guda bakwai. Sannan kuma jami'an ko kuma hukumomin gwamnatin tarayya da na jiha da dama ne suka hallara a wannan ƙauyen domin ganin cewa an ceto sauran jama'ar ko kuma fasinjojin da suka rage. Ga ci gaban rahoton Nuruddin Abdullahi Adili zai kawo.
Jirgin da ya kife da sama da mutane 50 da kuma mashina wato guda tara da kuma amfanin gona. Daga cikin mutanen da suka kife a cikin jirgin an samu ceto mutum 25 da mashina guda bakwai. Matukin jirgin ma ya yi bayani kan yadda abin ya auku.
Mun zo ne mun turo jirgi, ana iska da abin ga yayyahi, yana ɗan yayyafin ruwa da iska. Kawai muna zuwa nan da muka zo sai ruwa suka juya da jirgin.
Hukumar kula da hanyoyin ruwa ta ƙasa wato NIWA da kuma hukumar bada agaji ta ƙasa da aka fi sani da NEMA suka tura ma'aikatansu domin ceton al'umma a daidai lokacin da wannan abun ya faru. Gwamnan jihar Sokoto da ya samu wakilci daga mataimakinsa wato ya yi gaisuwar ta'aziyya ga iyalan da suka rasa rayukansu, sannan kuma aka bada naira miliyan 20 da buhun shinkafa guda 100 domin kaiwa ga wato iyalan da suka samu wannan ibtila'in.
Zan yi amfani da wannan dama a madadin mai girma gwamnan jihar Sokoto da dukkanin ilahirin lokacin gwamnatinsa da al'ummar mu ta jihar Sokoto mu isar da jajenmu ga wannan al'amari da ya faru a wannan karamar hukumar mulki ta Gada da kuma karamar sori ta Goronyo da kuma ta Gada.
Haka kuma ministan ayyuka na ƙasa wato Muhammad Bello Goronyo shi kan shi ya tura wakili domin a yi ta'aziyya kan wannan babban lamarin da ya faru. Kai tsaye kuma ya bada ne zunzurutun kuɗi har naira miliyan 2 ƙasa domin wato kaiwa ga iyalan da suka rasa rayuwa kansu.
Ya yi alkawalin zai samar da jirgi na ruwa na zamani domin ganin cewa an rage irin faruwar wannan al'amari, saboda in kun lura jiragen da muke amfani da su na aron aron ne wayanda aka gada tun da daɗewa.
Shirya wannan hatsarin jirgin wani abu ne da yake tunatar da al'umma kan yin amfani da hanyoyin da ya kamata a ce an yi amfani da su duk lokacin da za a shiga ruwa, wato kamar saka rigar ruwa da kuma neman duk wasu hanyoyi da za a iya kare akwai irin wannan lamarin nan gaba. Daga Sokoto, Nuruddin Abdullahi Adili, labarin NTA.
To Allah ya sauwaƙa su kuma wanda suka rasa rayukansu Allah ya gafarta musu, mu kuma ya kyautata tamu idan ta zo. Yanzu kuma sai a dakaci labaran wasanni. Najeriya wato D'Tigers za ta kece reni da ƙasar Senegal a wasan kwata final na gasan Afrobasket ta shekara ta 2025 a ranar Laraba a birnin Luanda da ke ƙasar Angola. D'Tigers ta kammala wasannin rukuni ba tare da ta kashi ko so ɗaya ba, yayin da Senegal ta samu tikitin zuwa zagayen gaba bayan ta doke South Sudan da ci 78 da kuma 65. Wasan na ranar Laraba za ta kasance cikin manya-manyan wasannin da za a buga a gasar, domin duk ƙungiyoyin biyu na neman tikitin zuwa wasan dab da na ƙarshe. A wani labarin kuwa, ƙungiyar Super Eagles ta 'yan ƙwallon cikin gida ta Najeriya yanzu haka tana fafatawa da DR Congo a wasan ƙarshe na rukunin da a gasar African Nation Championship CHAN wanda ake yi a Dar es Salaam da ke ƙasar Tanzania. Ƙungiyar ta Super Eagles zai ta riga ta fice daga gasar bayan shan kaye sau biyu jere a hannun Senegal da kuma Sudan ba tare da kuma ta zura ko da ƙwallo ɗaya a raga ba. Sai dai koci Eric Chelle tare da kyaftin ɗin ƙungiyar Junior Nduka sun ce za su yi bakin ƙoƙarinsu domin ganin cewa akalla dai sun yi nasara a koda wasa ɗaya ce a cikin gasar. A nata ɓangaren, ƙasar Congo na kan gaba ba tare da ta sha kaye ba bayan da ta tashi kunnen doki a wasannin biyu da ta buga, inda kuma take buƙatar nasara a yau ɗinnan domin samun shiga gurbi na kwata final. Abdullahi Umar Ilalu. To wasar da labarin da muke samu yanzu da ya ce wasar wadda ake buga ta Najeriya da Congo yanzu ana mintuna 51 kuma ana canjaras ba wanda ya samu saka ƙwallo a raga. Kuma da wannan ne muka zo ƙarshen labaran na yau. Mu kwana lafiya, Allah ya ba mu alkhairinsa. Amin.
Dukkan jiki ya kasance amfaninsa ya ragu, wanda shi ke taimakawa wajen ɓangaren gani da bambance dukkan wasu al'amuran da suke faruwa a duniya, wanda rashinsa yakan sa ɗan adam ya kasa bambance menene wannan, meye wannan.
Ido cike yake da ruwa mai yauƙi.
Shi hawaye wani sinadari ne da ke cikin ido wadda Allah ya halicce shi domin taimakawa shi kansa halittar ido ɗin. Na farko, shi hawaye ana samar da shi domin ya wanke gilashin wannan ido ɗin kenan. Sannan na biyu, idan wani ƙwaro ko wata halitta da za ta cutar da ido, ana samar da hawaye domin ya kare wannan halittar ko wannan ƙwayar da cutar ga ido kenan. Saboda cikin sinadarin ido, a sinadarin hawaye akwai sinadarai da dama wanda su suna taimakawa ne wajen goge.
Boats conveying more than 50 passengers capsizing in Kajio village, Goronyo local government. Relevant agencies and local divers sustain search operations. Nigeria's D'Tigers book a place in the quarterfinals of the 2025 Afro-Basket Championship in Angola as Nigeria crashed out Chan Championship. Good evening and welcome to NTA News Sokoto. Today is 24th of Safar, 1447. This is equivalent to 19th August 2025. Remember that you can watch this news live on our social media handle, Facebook at NTA Sokoto News Updates, YouTube at NTA Sokoto Livestream. I'm Hawa Abdullahi. 3 days after the canoe accident in Kajio village of Goronyo local government area of Sokoto State, search and rescue operations are still ongoing. Officials of the National Inland Waterways Authority and the National Emergency Management Agency, in collaboration with local divers, recovered three bodies today, which have since been laid to rest accordance with Islamic rites. In a bid to enhance safety and forestall a recurrence of such incidents, 15 life jackets were distributed to the community. The tragedy, which involved over 50 passengers, several motorcycles, and farm produce, has thrown the entire community into mourning, with families anxiously waiting news of their missing loved ones. Details of this report will come your way in our subsequent bulletin. 25 passengers have so far been rescued and seven motorcycles recovered from boat mishap that occurred Sunday in Goronyo State. NEMA, NIWA, and other relevant agencies, in collaboration with local divers, are continuing with search and rescue operations.
Authorities are suspecting overloading as a possible cause of the incident, renewing concerns over the safety of waterways transportation in Nigeria's inland communities. The boat conveying more than 50 passengers, goods and 9 motorcycles to Goronyo Market capsized, leaving several missing. In its efforts to ensure that Nigerians receive adequate counseling in the areas of education and personal development, the Counseling Association of Nigeria has converged in Sokoto to deliberate on a key issue that will bring progress to the association. Correspondent Fatima Ibrahim Ebo was at the association's 49th conference in Sokoto for NTA News. Details will come your way in our subsequent bulletins. The news continues after these messages.
We don't like to eat better, more nutritious meals, more veggies, but we want it tasty and easy too. Knorr Cubes, that's the secret. Made with real ingredients like chicken, parsley, and garlic, and enriched with iron, so your meals are better for you and more delicious too. That's the cocoa. Let's give it some accolades. Change your world by changing what's on your plate.
Welcome back. Neonatal jaundice is a common yet often overlooked condition affecting newborns. It is a dire medical condition that has enduring repercussions if not detected early and properly managed. Let's join our correspondent as she looks into these critical health issues that demand attention and awareness. So jaundice is no doubt a critical condition affecting newborns in Nigeria, significantly contributing to infant morbidity and mortality.
Jaundice is nothing but yellowish discoloration. Yellowish discoloration of the eyes, this whitish part of the eyes, skin, and the mucous membrane. Once somebody opens eyes, mouth, it turns yellow, and these are all due to presence of a chemical called bilirubin.
A pediatrician at the Specialist Hospital Sokoto, Dr. Bello Abubakar Ibrahim, highlights causes of neonatal jaundice.
When there is high level of bilirubin in the blood, it crosses the blood-brain barrier and deposits in the brain, and we call it, that's what we call kernicterus in children. And those children, you see them, they will have very, very much delayed developmental milestone. You see a child that is supposed to control neck at the age of 3 months will be unable to control neck till 1 year. The child will have delay in sitting, crawling. The child will just be floppy. You see the decreased muscle tones. You see the child have very poor understanding and very poor in learning.
Prompt diagnosis is key in detecting the medical condition. Early treatment of neonatal jaundice is key in preventing high bilirubin levels. When neglected, this medical condition has long-term consequences on the newborn. In most cases, neonatal jaundice cannot be prevented. However, breastfeeding jaundice can be minimized or managed through adequate feeding and proper breastfeeding practices. A mother should complement with baby milk in case she is not producing enough breast milk to feed her baby few days after delivery. Let's join our correspondent, Umar Ilelu Abdullahi, for sports updates.
Nigeria's D'Tigers will play Senegal in the quarterfinals of the 2025 Afro-Basket Championship on Wednesday in Luanda, Angola. D'Tigers go into the game unbeaten from the group stage, while Senegal qualified after defeating South Sudan 78-65. With a place in the semi-finals at stake, the clash is expected to be one of the toughest battles of the tournament. Nigeria's home-based Super Eagles are currently in action against DR Congo in their final Group D match of the African Nations Championship CHAN, taking place in Dar es Salaam, Tanzania. The Nigerian side has already crashed out of the competition following back-to-back defeats to Senegal and Sudan without scoring a goal.
Coach Eric Chelle and Captain Gino Nduka, however, say the team will fight to restore pride and finish on Congo remain unbeaten after two draws and need a victory to qualify for the quarterfinals.
Viewers, that's our update for tonight. Thank you.
Welcome to an experience designed to give you comfort, a conventional hospitality which is not only spacious and comfortable and safe, but one with a unique expression of class. Pinnacle Guest Inn and Resort, located in the Tamaje area of Sokoto State, is the leading resort in today's luxury. When you step into our reception, you experience the confidence of a serene atmosphere. Our bedroom spells royalty, inviting and executive, economically designed, taking into account the anatomical curvature that reduces stress. Besides being comfortable, it is aesthetically appealing. Our pride lies in providing you with a mouth-watering three-course meal in our exotic restaurant with a touch of local, intercontinental and snacks moment. Pinnacle Guest Inn and Resort present a world-class seminars, air-conditioned conference rooms capacities to suit your seminars, conferences and meetings. When you step into our swimming pool area, the view will leave you breathless. For bookings and reservations, please contact Pinnacle Guest Inn and Resorts on the following lines: 07034660070 or 08133011117.
Littafin Hisnul Muslim, wato garkuwan musulmi, daga cikin zikirorin Ƙur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Kada ku manta, a kowane mako akwai shirin Hisnul Muslim tare da Prof. Isa Ali Pantami a gidan talabijin na NTA Sokoto. Wannan shiri na addini.